'Yan uwana musulmi, tambaya ta rage: me hukuncin ihtikari? Me hakikanin ihtikari? Ma'ana, me hukuncin ciko? Me hakikanin abin da ake nufi da ciko? Allah ji kan malamai da rahama sun amsa. Ciko dai kamar yadda gabata da dalilai haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati, ba mai yin ciko sai wanda yake mai zunubi, mai yin zunubi da gangan, ya san abin da yake. Da wannan malamai suka ittifaƙin haramun ne. Amma ya ma'anarsa, ya ake yin sa? Ku saurara da kyau ku ji. Malamai shi ma sun amsa. Ciko shine a sai kaya lokacin da a sai kayan abinci ko abinci. Wasu malaman sun ce ciko ya shiga komai, saboda annabi ta yi kawai ba sai mai kuskure. Sai wasu malaman suka ce kenan komai, ko da kayan waya ko menene ko tabarma ko menene ko menene ne, ko kayan sifika ko kayan katako ko menene ba abinci ba, ciko ne. Wasu kuma malaman suka ce a'a, sai abinci. To mun bar shi ma abinci. Saboda haka mutane, mutum ya je ko mutane su je su sai abinci a da lokacin da mutane suke buƙata, a lokacin da ake tsananin tsadarsa, sai su ɓoye, sai lokacin da ya ƙara tsada a fito da shi. Wannan shi ne bai halatta ba, shi ne haramun, shi ne bin saya zunubi da gangan. A sai kaya lokacin da yake tsada, a ɓoye, ana jira ya ƙara tsada a dawo da shi. Wannan shi ne ciko. Kenan mun lura ana banda sayan kaya a yanzu, banda sayan kaya a yanzu da kaka, domin wani yanzu ya shekaru yana so zai wa 'yarsa aure ko ɗansa aure. Wani ya shekaru katangarsa ta faɗi ko ɗakinsa ya faɗi zai gina, yana ta jiran kaka a fito da amfanin gona a sayar je waɗancan bukatu. Idan ba zan saya ba ya zai yi? Wanda aka banda saya da kaka ɗaya. Sannan kuma ko da da kakan izamo niyyarka ba sai lokacin da zai tsawwala fito da shi ba, ba sai lokacin da zai tsawwala. Ka saya yanzu, an saya yanzu 50,000, misali masara, misali an saya ta 50,000. Nan da 'yan watanni aka ta tashi, aka ta kai 60, ta maimakon a barta ta kai 100, sai waɗanda suka sai su amto ta kasuwa. Don kar a barta a kai 100 marasa, ta kai 100 marasa ƙarfi su kasa zai. Idan ka saya yanzu don saɓance AI ko ana buƙatar ka saya, ka saya yanzu amma da mummunan niyya sai ta tsawwala a fito da ita, to ka shiga cikin masu ihtikari, masu ciko da aka haramta. Amma in ka saya yanzu don ana buƙatar ka saya yanzu da niyyar cewar bari kawai lokacin da muka ga al'umma za su shiga tsanani a fito da ita a ɗan ci riba 'yar ƙarama, shikenan, wannan kana da kyakkyawan niyya, babu laifi. Amma in niyyar ka kawai sai ka gallaza, to kana ci masu abin nan. Sannan kuma saye ake ce banda inda ka noma kayanka. In kai ka noma kayanka, kana da ikon ka ajiye sai lokacin da ka ga dama ka zo ka sayar. Banda inda ka gada, in gada kai, banda inda aka baka, kana da ikon ka ajiye kayanka. Ana nufin wanda ije kasuwa isai kuma i mummunan niyya, to shine mai cikon da ake nufi. Amma wanda zai sai abinci daga cin abin da lokacin yalwa kamar yanzu kaka, abu yayyawa a kasuwa, kuma ya saya ba da niyyar cutar da kowa ba, yana jiran kasuwa ta ɗan ɗaga, i fito da ita i sayar, wannan babu laifi. Ai musulunci ya da wannan, wa halallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta da ciniki a ci riba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirara, ba a yadda kawai ka bari kai kar ka cutu ba, ka ci riba ɗan misali, amma ka saya kana jiran lalle yau bana sai ta kai 100,000 kaza, barkono ya kai 100. In an mutu wancan malamai har barkono, malamai da suke cewa gaba ɗayan abin da yake abin buƙatar amfani mutane ciko ne. Amma dai mafi yawanci abin da malamai suka tafi, musamman domin an fi matsuwa a kansa, abin da ya shafi abinci. Saboda duk abin da yake nau'in abinci, taliya ce ko menene ko fula, duk wani abu da za a ciki a je kamfani a sai da shi, a sai duka ciko ne.
Haka kuma irin nau'in cikon da ake yanzu, kamfani izo isaye, su ma kamfanin sun shiga, ko kuma wakilai su zo, kamfani su turo wakilai su zo su saye, duk sun shiga. Ko kuma yanzu yadda kun lura, kasuwanci gaba ɗaya koma harkar ciko, kusan kowa harkarsa ta koma ciko. Da za ka ga cewar ƙasa ce take da saurin kawo abubuwa, amma yanzu an gane cewar ƙasa ma ba ta da saurin kawo abubuwa. Sai ka ga wani ma ya sai da ƙasarsa, gidansa ko feginsa ko filinsa ko gonarsa don i ciko. Sannan da wannan zai ciko tan 100,000 kaza, da wannan zai sai buhu ɗaya kaɗai, duk da niyyar ciko, duk sunansa masu ciko, duk sunansa masu haramun ɗin da ake magana. Bana karkace sai su ai da su Alhaji wani ake, da su wani ake, da kamfani kaza ake, ba a'a, ko kwano ɗaya ka saya da niyyar ciko, bari igallaza in fito da shi, kai ma sunanka kenan, kuma duk wannan bayanai da aka yi kana ciki.